Masu kallon shirin Ina Kwana, da fatan kun watsake, kuma kun ɗan dara, duk da kun ga na ɗan taɓo baba, amma baba ya ce fa har yanzu shi ma fa da sauran shi.
Eh, daram.
In ji yan uwanmu na can sukan ce I dey kampe.
Baba ya ce daram yake.
I dey kampe.
Yawa.
Yawa, ke kaji ba
So e dey kampe.
Eh, baba kenan, wannan kwalliya ce kenan wannan farfara.
Eh,
Eh. To madalla, Allah ya sa da ke nisa, ya ƙara albarka a rayuwarmu.
Amin.
Masu kallo, mu faro da muhimman kanin labaran da muka waye gari da su a Najeriya. Mu faro daga jihar Kano, inda ɓangaren siyasa, ko in ce fagen siyasa, ya ɗauki ɗumi kan rashin rakiya da tarbar mataimakin shugaban ƙasa da 'yan jam'iyyar APC reshen jihar Kano ba su yi ba a ranar Alhamis da ya zo ta'aziyya gidan marigayi Alhaji Jamilu Alhassan Ɗantata. Wannan abu ya jawo cece kuce a Asabar da Lahadi, da ake ta kara kai na ana karabkiyar bayanai. Wasu su ce ai abin da ya sa ka ga gwamnan Kano da mukarrabansa da manyan jam'iyyar NNPP su suka je tarbarsa, wannan yana nuna cewa kusan gwamnatin jihar Kano ma ɗungurungum za ta koma jam'iyyar APC. Wasu kuma suke ganin cewa a'a, wani abu ne dai na tsakanin shi mataimakin shugaban ƙasa da tsohon shugaban jam'iyyar da APC, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya sa 'yan jihar Kano suka yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje solidarity, in ji Bature, suka ƙi zuwa su tarbo shi mataimakin shugaban ƙasa, kuma suka ƙi raka shi zuwa wannan ta'aziyya. Na san baba kai ma kaji kuma ka hango, kuma kila kana da bayanan da ban da su. Me ya faru ne, kuma yaya abin zai shafi harkokin siyasa, zamantakewar ta a nan jihar Kano da Najeriya baki ɗaya?
To gaskiya abun mamaki ne a ce jam'iyya mai mulki, mataimakin shugaban ƙasa ya zo jiha mai girma kuma mai tsarin siyasa kamar Kano, a ce 'ya'yan jam'iyyarsa ta APC su ƙaurace wa tarbarsa da rakiyarsa zuwa wannan muhimmiyar ta'aziyya da ya zo wa jihar Kano gabaki ɗaya. Abun da ya sa na ce abun mamaki ne, saboda shi dai ɗan jam'iyyar APC ne, a ita ya gwamna, a ita ya sanata, sannan kuma a ita Allah ya ɗaga likafarsa ya zama mataimakin shugaban Najeriya. Kuma a arewa shine lamba ɗaya a duk arewa yanzu, ba mu da wani wanda ya wuce shi a hukumance. Kuma ya zo Kano, kuma inda mahaifar tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, a Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda kuma APC take ganin ita ma karanta ya kai tsaiko a zaɓen 2023, wanda sai da aka fafata da ƙyar aka haƙura da aka je kotun koli. To amma kuma abun mamaki a ce mataimakin shugaban ƙasa ya zo wannan jiha, a ce babu APC, babu shugabanni, babu 'yan jam'iyya, kamar haɗin baki, kamar wani wato ƙullalliya ce tun farko cewa ma bari a ƙyale shi a gawa zai tarbe shi. To kuma cikin ikon Allah gwamnatin jihar Kano bata yadda ya samu wannan jin kunya ba. Dama dai gwamna shi ya kamata ya tare shi, ko da a ce ba jam'iyyar su ɗaya ba, a matsayinsa na mai masaukinsa, tun da mataimakin shugaban ƙasa ne, ya zo ne a matsayin mataimakin shugaban Najeriya, kuma ya zo ne wa jihar Kano ta'aziyya ta wannan babban rashi da muka yi na kaka, uba kuma jagora a rayuwar al'ummar jihar Kano.
Ni dai ina fata ba burbushin abin da ya faru a arewa maso gabas ba ne a wajen
Na so gabas.
Na Gombe
taron nan na Gombe. Ka san tun da aka fara wannan take-taken, dama zai haka zai ta bibiyan Abubuwa za su ta taruwa, ire-iren wa'annan duk su ta faruwa, tunda ba a san yadda zance ya bazu ba, tunda ana ta raɗe-raɗin a Kano ɗin akwai jigajigan jam'iyyar waɗanda ake tunanin su za su maye gurbin nasa idan ma tafiyar ta yiwu ba shi ɗin in ta tabbata an cire shi.
abubuwa zai tana so. Idan ta tabbata cewa za a cire shi.
To kaga wannan ma zai iya sawa su fara wannan ɗaukan matakin.
To kuma su 'ya'yan jam'iyyar NNPP su za su iya cewa ai gaba ta kai su.
Gaba ta kai su.
Tunda ga masu gida sun ƙaurace wa gidansu.
Tunda da 'yan jam'iyyar sun yi gangami yadda suka saba yin gangami su tari nasu. To da abin sai su kuma NNPP kaga sai su yi baya-baya saboda kar a je a samu a bar gwamna da mukarraban gwamnati.
Baya za su yi. Sai dai a bar gwamna a matsayinsa na gwamna ya tare shi. Amma da 'yan jam'iyya ba za su fito Gaskiya ne.
Da ba za su fito ba. To kaga wannan gaba ta kai su.
To kuma kaga wannan zai iya nuna wa mutane cewa kusan ko su 'yan jam'iyyar APC a jihar Kano sun kare ne?
To, ko sun kare ko sun yi fushi. Idan ta tabbata cewa maganar da ake Kwankwaso ne zai zama zai maye gurbin Kashin Shatima, to a iya cewa APC fushi suka yi.
Ko Sanata Barau.
Ba ka
Ko sanata.
Eh,
ko Sanata Barau
Barau.
Jibrin.
Jibrin.
To amma kuma ai kaga da za a ga yaran Barau Jibrin sun fito tare. Ka gani? To amma watakila saboda kar a samu hautsini tsakaninsu da NNPP, shi yasa watakila su yaran Barau suka ja baya.
Su ma ba a gansu ba.
Suka ja baya.
Tunda dai magana ita ce ko Barau ko Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, in ta tabbata abin da ake zaton zai faru zai faru.
Na'am. To Allah ya kyauta.
Amin.
To mu leƙa babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda ake ko da ke abin ya ma wuce zargi. Hukumar ba hukumar ba, rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar reshen Abuja ta kama wani bawan Allah mai suna Mai Riga Hassan Shaharu, wanda jami'i ne a hukumar raya birnin tarayya. Kuma ana tuhumarsa da laifin fallasa takardun da ke cewa ministan Abuja Chief Barista Nyesom Wike ya mallaka wa 'ya'yansa waɗansu filaye. To shi Mai Riga Shaharu ma'aikaci ne a ofishin da ke kula da takardun filaye. To ana zargin cewa shi Mai Riga shine ya bayyana waɗannan takardu. Sai dai da farko 'yan sanda sun tabbatar da cewa eh, lallai sun kama Shaharu kuma za su miƙa shi ga kotu. Amma me yasa suka kama shi? Duk kwakwa da binciken masu manema labarai, abin ya ci tura, saboda 'yan sanda ba su ce ga dalilin da yasa suka kama Shaharu ba. Kuma su hukumar babban tarayyar Najeriya Abuja sun karyata cewa shi ministan Abuja ya ma bai wa 'ya'yansa filaye.
kama shi.
To amma akwai takardu da suka bayyana a haka, wadda har shi ministan Abuja a tsakiyar makon da ya gabata ya fito ke cewa ai 'ya'yansa 'yan Najeriya ne kuma suna da iko su mallaki fili a ko'ina. Saboda yana minista ne za a ci 'ya'yansa ba za su mallaki fili ba? Kaga yayi wannan maganar. Sannan ita kuma hukuma ta ce ai bata babu wannan batu. To yanzu kuma ga ɗaya daga cikin ma'aikatansu wanda ake zargin cewa shi ya fito da wannan takardu an kama shi. Na farko daga cikin gida aka yi masa kweri, irin tuhumar nan da ake a ma'aikata idan mutum ya yi ba daidai ba. Aka yi masa, daga nan kuma aka danka shi wurin 'yan sanda. 'Yan sanda kuma suka je suka kulle shi, waɗanda ana magana cewa ya ci mutuncin ma'aikata tunda ya bayyana sirrinta, har aka bayyana waɗansu sadara da sakin layi na dokokin wannan hukuma. Baba, ya kake gani a mulkin dimokuraɗiyya inda ake da ikon bayyana ra'ayi da wannan 'yanci na faɗin faɗa, a ce an kai ga lokacin da ma'aikaci a hukuma kamar ta babban birnin tarayya Abuja zai iya fuskanta irin wannan barazana domin zarginsa da ake na cewa ya bayyana takardar cewa minista ya mallaka wa 'ya'yansa filaye?
To idan muka bi sharuɗan aikin gwamnati, duk sanda aka ɗauki ma'aikaci aiki, bayan ya gama abin da ake kira documentation, abin da ake fara bashi shine abin da ake kira oath of secrecy. Wato wata rantsuwa ce zai yi cewa zai kare duk wani sirri na wannan hukuma, ba zai taɓa yadda ya bayyana shi ba sai dai idan da izini. To idan gaske ne Malam Mai Riga ya fallasa waɗannan takardu, to a gaskiya a tsarin aikin gwamnati za a tuhume shi da karya wannan rantsuwa da ya yi ta kare sirri na aikin gwamnati. Don ko bayan mutum ya ba aikin gwamnati ya zama ɗan fansho, akwai waɗansu shekaru da zai kai kafin a yarje masa ya faɗi abubuwan da suka faru a wajen aikinsa a tsarin aikin gwamnati. In dai gaske ne shi ɗin ne ya yi, to a gaskiya a damar da yake da ita ta faɗar ra'ayinsa ko faɗar abin albarkacin bakinsa, shi a matsayinsa na ma'aikacin gwamnati yana da dabaibayi, yana da takunkumi, ba shi da wannan damar in dai haka ɗin ne. Kuma shi yanzu a Wike kamar ya nuna ma abin da ake zargin ya faru ne, da ya fara cewa 'ya'yansa 'yan Najeriya ne, suna da damar mallakar fili. An taɓa yi a jamhuriya ta biyu, wani tsohon gwamnan jihar, tsohuwar jihar Gongola, wadda daga baya ta zama Adamawa da Taraba, Michika, da ya ci zaɓe sai yake ba 'ya'yansa kwangila. Da aka yi masa magana sai ce ya su ma 'yan Najeriya ne, kuma dama suna sana'ar kwangila tun kafin ya zama gwamna, kuma dan ya zama gwamna ba zai fasa ba su kwangila ba.
Tun kafin ya zama
Tunda sun cancanci a basu.
Yauwa, shigen irin wannan ne yanzu Wike yake so, kuma daga dukkan alamu maganar da shi wannan ya fallasa tabbatacciya ce, shi yasa Wike fara yin togaciya tun yanzu Kar ma idan an je kotu komai zai fito fili.
Abin dubawa shine zancen secrecy oath ɗin nan da kake faɗa na da ake baiwa ma'aikatan gwamnati.
ma'aikata
Ka san fa siyasa fa ta ɓata aikin gwamnati.
aiki Sosai.
Da yawa akwai dokoki, tsare-tsare da ba a bin su. Ka'idoji ne wanda su za su taimaka wa gudanar da ayyuka, amma ba a bin su.
An daina bin su.
Watakil ma shi wannan bawan Allah bai ma san da wannan batu ba.
Zai iya yiwa.
Kuma saboda tasirin cin hanci da rashawa da ika tutu, ba wuya za a iya masa daɗin baki a ce za a bashi kaza, za a bashi kaza, ya fito da wayannan takardu, kuma sannan ya fito da su. Kaga duk wayannan abin dubawa ne.
Sosai.
Idan ba a ilmantar da shi ya san cewa akwai wayannan dokoki a ƙasa ba, kawai zai ga ai yana zaune ne akan wasu bayanai da ya kamata, Muhimman bayanai da idan mutane suka nema.
Muhimmai.
Kuma dama idan ma za mu bi ka'ida ma, kuma idan 'yan jarida ko kuma kotu ce take neman wa'annan bayanai, kaga dole a miƙa wa kotu wannan bayani.
Gaskiya ne, musamman idan huruminsa ne a wajen aiki.
Musamman in huruminsa ne, ka gani.
Shi yasa na ce dama in ba da izini ba, idan an ba shi izini kamar yadda Hajiya ta faɗa, idan kotu ce ta nema, dama kotu ba a mata shinge.
Ba a yi.
Dole ne a miƙa mata bayani, amma dole akwai kuma jami'i wanda aikinsa ne. To kaga dole ne sai an je kotun za a tantance me ya faru, ya aka yi shi wannan mutum ya wannan aikin, in har yayin, tunda kotu za ta tabbatar yayi ko bai ba.
Na'am. To mu je jihar Sokoto, da gwamnatin jihar Sokoto ta ce idan Bello Turji da gaske yake yi yana son a yi sulhu da shi, to ya sako waɗanda ya garkuwa da su, sannan takunkumin da ya ƙaƙabawa waɗansu al'umma duk ya janye waɗannan takunkumin. Kuma wannan ya biyo bayan saƙon murya da Bello Turji ya saki da yake cewa lokaci ya yi da za a yi sulhu, yake kuma kira ga sauran 'yan bindiga su ma da su ajiye makamai a zo a yi sulhu. To shine mai baiwa shugaban gwamnan jihar Sokoto shawara akan abin da ya shafi tsaro, Kanal Ahmad Usman mai ritaya, ya ce idan Bello Turji yana so a yi wannan sulhu, to lallai ya ajiye makaminsa kuma ya sako waɗanda yake riƙe da su, sannan al'ummar da ya kakaba wa takunkumi duk ya saka musu mara su yi fitsari yadda suke so kafin a zo a ce za a yi sulhu. Baba, kana ganin batun ma sulhu ya taso da ƙasar gwamnan ɗan ta'adda irin Bello Turji?
To gaskiya dai mu a ra'ayi da muka fi ji daga wajen musamman waɗansu mukarraban 'yan ƙasar nan da kuma hatta jami'an tsaro, sun nuna cewa duk sanda ka ji ɗan fashin daji ko wani wanda ya gagari ƙasa ta fuskar tsaro yana zancen sulhu, to kamar a iya cewa tusa ce ta kusa karewa bodari, ma'ana an kusan kai shi bango, an fara wato tarkon da aka sa masa ya fara kawowa dab da shi. Da haka lalle lallai a lokacin zai fara neman to a ɗaga masa kafa a yi sulhu. Amma a idan sanda yana kan ganiyarsa ne, yana sharafinsa, da wahala ɗan fashin daji, in ba gumu ce te gumu ba, ya nemi sulhu.
Gaskiya ne.
Eh, don haka
Ka san ai an kwaɗaita musu, ai tuntuna ake ta zancen za a yi sulhun nan. Ana ta za a yi sulhun nan, za a yi sulhu, ba a zauna ɗin ba ne. Yanzu ne ina ji ya ga cewa watakila an musu ƙofar rago.
An kusa masa.
An kusancin musu. To shine za su nemi wannan a zauna a yi sulhu. Amma mu ko a nan zauren mun sha faɗa cewa mu ba mu goyi bayan a yi sulhu ba.
Gaskiya.
Saboda ai an samu ko da a arewa maso gabashin ƙasar nan, wasu da suka ajiye mukamansu ma suka dawo suka ce sun tuba, sun shiga jama'a.
Sun tuba, sun shiga cikin jama'a.
Ai an same su sun sake komawa.
Sun karya alkawarin wannan sulhu.
Sun karya alkawari.
A ina ganin ko a farkon watan da ya gabata an samu waɗansu 'yan Boko Haram waɗanda an ma yi hidimar canza musu tunani da sauran abubuwa, sun koma sun ci gaba da barna.
An samu. Canza musu
To.
To a Hajiya, kin ga wannan, mu dubi yadda mutane kuma za su ji a ce mutum kamar Bello Turji, tsakani da Allah, a ce an dawo an yi sulhu da shi, an yafe mishi, an gafarta mai, ya dawo cikin al'umma. An yi ana ganin ba ta ba ƙara ƙarfafa wasu gwiwa ake su shiga harkar ta'addancin ba.
Tunda in sun yi sun yi.
Tunda in sun yi sulhun nan, ai akwai abubuwa da ake dan basu da ba mu san adadin su ba,
To kin gani.
Yawansu
ba mu san adadin ba.
Da ba mu san adadin ba. To kaga wannan zai kwaɗaitar da wasu fa su shiga. Kuma sannan waɗanda aka raunata, aka taɓa iyalansu ko aka taɓa garuruwansu ko aka taɓa Aka karɓi kuɗin fansa a hannunsu, ba fa za su yafe ba su ma.
Aka karɓi kuɗin fansa.
Idan suka ga mutanen nan sun dawo suna yawo cikin al'umma, wata ran fa ba a san abin da zai haifar ba.
Gaskiya.
To ya kamata a yi la'akari da wannan.
Na'am. To mu je ga batu na gaba, inda wata cibiya mai bincike dangane da al'amuran gwamnati, wato API, ta bayyana cewa mutane suna ci gaba da gwiwar jama'a Najeriya na ci gaba da karyewa dangane da yadda gwamnatin shugaba Tinubu ke gudanar da al'amuranta. Kuma ta ba da misali da majalisa ta zartarwa da ta dokoki da majalisar dattawa da kuma ɓangaren shari'a, wanda duk ƙarƙashin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kamar an tattare su an sa su a cikin aljihun malam-malam babbar riga. Wannan hukuma ta ce gwiwar 'yan Najeriya na ci gaba da karyewa. Baba, kana sauraron rediyo, kana tattaunawa da jama'a, matasa suna hira da kai. Kana ganin cewa da gaske ne gwiwar 'yan Najeriya ya karye da gwamnatin Tinubu?
To a gaskiya ba tun yanzu ba, 'yan Najeriya gwiwoyinsu sun sage, sun yi sanyi game da al'amarin gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Saboda a duk lokuta da ake zaton zai fito ya jawabi na ƙarfafa gwiwa, na fito da wani sabon fata kamar yadda ƙudurin gwamnatinsa yake na Renewed Hope agenda ko, sai ka ga cewa 'yan Najeriya in ya zo ya jawabin, maimakon su tafi su murna, sai su ƙara jin gabansu ya faɗi cewa anya kuwa hanyar nan za ta ɓulle. Ko ya kika gani?
Ƙwarai kuwa, saboda baba, mutane fa suna cikin wahala. Mun fa sani a cikin al'umman nan muke. Kai na tabbata daga gidanka ka san irin mutanen da suke zuwa su nemi abin da za su ci na lokacin ma, ba na ranar ba.
Na wannan
Na wannan lokacin. Inda safe aka zo abin karyawa ake nema, inda rana ne abin da za a ci da rana ake nema. To wannan in mutane ba su fita daga cikin wannan yanayi ba fa, to fa mutane fa sun riga sun fidda tsammani da gwamnati gaskiya.
A masallatai kana idar da sallar magariba ana cewa assalamu alaikum, da maza ne za mu ga sun tashi sun fara nema a tallafa, amma yanzu abin ya kai mata ne.
To.
Mace za ta zo kamar za ta shiga cikin masallaci da yara ƙanana a taimaka mana.
Mata na zuwa. Za ta zo masallaci, Da yara. Saboda ba su da abin da za su ci.
Ba su da abin da za su ci, kuma magariba ta yi.
Ba su da mai taimaka musu kuma.
Ba kuma da taimaka musu sai Allah, sai sun fito cikin jama'a.
Sai Allah. Sai Allah.
Wannan shine yanayin da ake ciki.
Na'am.
Da haka gaskiya babu ƙarfafa gwiwa.
Babu.
Jihar Oyo an wayi gari da rasuwar sarkin Ibadan.
Olubadan.
Olubadan mai shekara 90, wanda ke cika shekara guda da zama sarkin Ibadan. Kuma ya cika shekara 90 ne kwanaki 3 da suka gabata. Idan ba a manta ba, shi Olubadan ya gaji marigayi Owolabi a ranar Litinin 7 ga watan Yuli. A ranar Litinin 7 ga watan Yuli a yau shi wannan Owolabi ya koma ga mahalicinsa, inda shi kuma ya karɓi marigayi tsohon sarkin a watan Yulin shekarar 2024, wato dai shekararsa ɗaya Ya cif a kan karagar mulki.
Shekara ɗaya cif.
To wannan a iya cewa dama kamar sarki ne na wucin gadi. To duk mutumin da ya kai shekara 90, ai dama ba a zaton zai daɗe a kan sarauta.
Ba a masa zaton. Ko da zai kai shekara 100, ba zai fi shekara 10 zai yi ba yana mulki.
Yawwa, yana ba. Yawwa, a tarihin sarautu na ƙasar nan an yi irin wannan a Kano.
Ko da tarihi.
Allah ji kan Sarki Inuwa, a shi ma watanni ya yi a kan karagar mulki. An yi a Ilori, Abdulkadir, shi ma da ya fidda rai da sarauta, ya ma koma ƙauye yana kiwon shanu, yana ba da karatun addini kawai, kuma sai ta faɗo aka ce ya zo. Shi ma da ya zo ya hau, ɗan lokaci kaɗan ya yi sai ya koma ga mahaliccinsa.
Da haka dama wannan a iya cewa mutanen Ibadan wannan mutuwa ba za ta so musu da mamaki ba.
Gaskiya ne.
Lura da shekarunsa.
Duba da shekarunsa.
Sai dai Allah ya ba su haƙuri wajen fidda wani sarkin kuma a yi shi cikin lumana ba da tashin hankali ba, don dama ana mutane a tunzura suke.
A yawwa, da dangana. Kuma Allah sa wanda zai zo. tashin hankali ba. Musamman Ibadan, ita wannan sarauta ma ta Olubadan.
Musamman, Ta Olubadan.
Ana yawan rigima a kanta.
Gaskiya ana yin rigima. Don ko shi ma da za a naɗa shi, shi ma sai da aka an daɗe ana kai ruwa rana.
Shi ma wanda ya mutu, an daɗe ana kai ruwa rana. Sosai.
Mu ƙara komawa fagen siyasa. A jiya gwamnan jihar Borno, Professor Babagana Umara Zulum, ya bayyana cewa shi fa har yanzu yana jam'iyyar APC kuma ɗan jam'iyyar ne, kuma baya shirin fita daga jam'iyyar. Me ya jawo wannan shine akwai rahotanni ta bayan fage da ake cewa shi gwamna Zulum zai jagoranci waɗansu gwamnoni biyar na jam'iyyar APC domin su fice daga cikinta su koma sabuwar jam'iyyar ƙawance ta haɗaka ta ADC. Baba, ya kake ganin wannan batu? In ba rami, me ya kawo batun rami?
To gaskiya ne, kwanan nan gwamnoni na ta jaddada mubaya'arsu ga APC, fara da gwamnan jihar Kebbi a 'yan watannin baya, shi har ruguwa ya tafi Bila da ya je ya tabbatar har yanzu fa yana nan da shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. To kuma na Baba Gana Umara Zulum zai fi ɗaukar hankali ne saboda abubuwa da ke faruwa a da'irar siyasar APC da matakin fada shugaban kasa da kuma abin da ya shafi mataimakin shugaban kasa Kashin Shattima da abin da ya faru a lokacin taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na arewa maso gabas, da yadda aka tashi baran-baran da irin matsayi da Zulum ya ɗauka a wannan taro da aka yi.
A can, Da abin da ya faru a Gombe.
Kuma an daɗe ana raɗe raɗin gwamnonin APC guda biyar za su fita su shiga haɗakar 'yan adawa, amma ba a taɓa faɗar ɗaya daga cikin gwamnonin ba sai yanzu.
Sai yanzu aka Kuma shi nashi abin da yasa zai yi zafi saboda ai dangantakar shi da mataimakin shugaban kasa da kuma irin abin da ya faru a wancan taron da suka yi.
Saboda wannan yanayi da aka taso. Gaskiya ne.
To kaga sai a zaci cewa zai tunzura ne zai
Ya fita.
Kuma irin abin da ya faru a Kano na Alhamis ai zai ƙara wa daɓan makuba, saboda za a ce an zo Kano, garin su Ganduje, mataimakin shugaban ƙasa su kutum, babu ɗan APC ƙwaya ɗaya
fice daga jam'iyyar. Daban.
da ya je tarbansa.
Da ya je tarbansa.
Wani labari in ya je zai ɓata al'ummar Borno.
Gaskiya ne.
Kuma yadda misali akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Borno da kuma jihar Kano.
Kyawun dangantaka. Gaskiya ne.
Sosai kuwa.
Makarkare da batun nan na kukan kura, ba na so in ce ɗaukar doka a hannu, saboda idan aka ce ɗaukar doka a hannu kamar ana kashe mutane gwiwa ko ana karya musu gwiwa. Amma yanzu jama'a jihar Kano sun fara yin kukan kura, suna dafe masu kwacen waya, inda a ranar Asabar al'ummar anguwar Bacirawa suka wasu matasa gungunsu da suka taho suna kwacen waya a al'ummar uwa suka yi musu tara-tara, suka kama su da ransu, suka damƙa hukumar 'yan sanda a rundunar 'yan sanda. Sannan a jiya Lahadi kuma a Ƙofar Ruwa nan ma, kamar yadda shi mai magana da yawon 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce, an kama mutum biyu, ɗaya wani jibgegen ƙato ne da wani kuma ɗan madaidaici, aka kama su ma suna kwacen waya. Ba me kake gani, ya aka yi kamar mutane suka samu wannan ƙwarin gwiwa na iya kai farmaki su kama masu kwacen waya?
Abin da ya sa mutane sun farga cewa idan har aka yi sakaci, to kwanciyar hankalin da ake da shi a birnin Kano to zai zo ya zama tarihi. Inda muke jin labarin ba a zaman lafiya, to mu in ya fara faruwa a Kano, ƙazantar za ta yawa, saboda gari ne mai yawan mutane, mai cunkoson mutane, kuma 'yan gudun hijira daga Katsina da sauran jihohi da ake fashin daji sun kwararo sun shigo Kano. Da haka
Musamman ma waɗannan yankunan da aka faɗa, Bacirawa da
Yau tun da dama ka ganin yawanci matattara ce ta waɗansu mutane da suke zuwa daga waɗansu jihohi su rayuwa a nan.
Haka.
Don haka mutane sun yanke wa kansu hukunci. Ai ko magana da ka fito da ita nan ta Yakasai, wadda aka bincika aka tara a lokacin kamar babu, ai ka ta tabbata abin ya faru. Ko mutanen matasa
Ai baba, mun daɗe ma muna yin wannan kiraye-kirayen. Muka ce kar a ɗau doka a hannu, amma dai a yi musu ƙofar rago, a riƙe mutum, a danƙa shi ga hukuma.
Ƙwarai kuwa. amma mutane su kare kansu, su kuma riƙe mutum Ga hukuma.
Eh, hukuma za su yi magani.
Yawwa, kuma sannan shi wannan wanda Kyawaye bayani, ai kaji shi sun kware ne wajen mutane da suka shigo baki sun sauka a mota, an gansu da kaya, to sun shiga, sai an bari sun shiga a daidaita, sai a bi su.
Sai a bi su.
Sai a sace wayarsu.
Kaga su da ke baki ne, za a firgita su.
Yawwa.
Abin da ya kama da haka, tunda dama labarai sun riga sun karaɗe ko ina cewa jihar Kano ana kwacen waya. To baba, lokaci ne yanzu za mu je mu tsahirta domin mu leƙa zangon nan na mu tattauna tare da Lawal Isa Bagwai.
Masha Allah.